Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Suna nan shan. In ya tashi ai, in ba tashi ba ni kuma zan kashe su. Allah kiyaye hanya. Ba duk.
Karanta da rashin sanin ya kamata, ya karɓi kuɗinsa, amma kuma da niyyar ya cinye ko kuma ya kashe ba tare da ba shi yarinyar da yake nema ba. Wannan shi ake cewa dattijan biri ko kuma dattijan banza, domin ba don haka ba, ba zai aikata wannan mummunan aiki ba.
Ina jina da kyau? Ai so nake in ka auro tsohon wannan tasa. Ba inda za a yi sha sai gidan da yake ciki. Allah wanda ka san ya zan yi masa? Ai zuga shi zan yi. Cin diya da za a yi ka bada ya ɗaki nan guda ɗaya ba komai a ciki. Ka gane in na canjara shi sai ya bada hayar, bai san waye zai karɓa ba ko in sai da kuwa. Ka tattake ka ce man mutunci yadda ya kamata.
Wayo, wayo Allah.
Eh.
Wannan ɗan sai ya gwammace bai zuwa ba.
Eh. Yawwa.
Ba da ne mutunci yi ba.
A bari kuwa.
To shi ya taras.
Ya tarar da shi.
Wa!
Ya tarar yawo kan tsini. Kai ni kai baro. Gani ne a irin iskancin ka. Ka yi sanyi akan ɗan nan. Allah.
Allah kuwa.
Wa me aka yi da yaushe?
Da dama sai ya
To ai abin ne dole in ji baƙin ciki.
Ba iskanci.
Ka san iskancin kala biyu ne. Akwai na ƙauye, akwai na birni.
Dan Allah ka yi ka gani wani za ka gani. Za ka gani ya Rasulullahi. Mutumin da ina wata gobe. Ina wata gobe ne.
Eh.
Ne haka.
Eh, a nan sama ƙasa ƙasa.
Can ne.
Ta kusa ciki. Allah, barau, wannan gobe mutane duk sun mutu ba. Na za ka, kamar yaya, ka gaji? Kamar yaya, ya haka ka bani kuma a gidanka ka tashi ka ci abu, ka gaji? Ko da ita a gidanka kowa ne ba, ya aka yi? Bari yi ga gun baƙo can, wallahi.
Ya ba shi munanan shawarwari saboda aikinsa ne ziga da munafurci da kuma cin dunduniya. Yana cin amanar amininsa wanda suke tare koyaushe.
Amarya, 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 amarya! Ai, so nake in gaya miki dama dai wani shirye-shirye ya kan kama, komai ya yi daidai yanzu. Komai ya cika cif, komai na shirya shi gam. Yanzu yaushe za a ɗaura auren?
Me zai hana a ɗaura ranar Juma'a, ranar da take da fa'ida da falala?
Eh, a ƙwarai. Ƙwarai, kin yi tunani mai kyau. Ranar Juma'a kenan. Ya sunanta ne da Turanci?
Friday.
Eh, Friday. Eh, ai ta yi, ai rana ce mai kyau. In ka da ka sallar Juma'a ka sai ka zo ka ta iske bari. Hankalin ka kwance. Eh, yanzu abin da za mu yi wajen bikin nan. Shata kike so ko ɗan ƙwairo ko Ali Makaho?
Gaskiya ni Wizkid nake so ko Davido.
Whisky? Ah, whisky? An gaya miki a ebe ake? Whisky ba.
Da Davido ba?
Ina whisky ai giya ce. Whisky ba.
Da Davido ba? Wai kai dan Allah dan kaga abu saura za ka aure ni.
Kwantar da hankalinki, ba magana ba zawara ba ce. Kwantar da hankalinki, za a yi. Eh, za a ɗauko su. Eh, in dai dabino ne buhu buhu za ki gan shi. Allah kowa sai ya ci ya bar shi. Dabino.
Dabidon nan fa ba dabino bane ba. Mutum ne mawaƙi.
To, shi Davido ɗin? Ga mutanen, ga mutanen, ga mutanen. To, ani na dabino kika ce kowa buhu buhu mota ɗaya zan yi kowa ba shi aika da shi gidansa. To shikenan, ina laifi yanzu mu ɗauko Balaraba ɗan Musa?
Ni dai gaskiya ina son a ɗauko min Davido ɗin gaskiya.
Ya waƙe mana, ya mana manzo na sayyidi, ai zai fi mutunci mu samu ladan albarkar yabo, ko ba haka bane?
Ni dai gaskiya Davido nake so a ɗauko min, ko dan kaga abu saura za ka aure shi yasa za ka ce ba za ka ɗauko min shi ba.
A ɗauko shi, a ɗauko shi, shi ma a bashi ɗan damarsa kenan. A ɗauko shi. Ba dai Davido bane, za a ɗauko shi.
Na ka sa na ji daɗi.
Eh, to shi kenan, ai hakan yana. Na laifin to a ɗauko miki ɗan Musa a yi miki majalisi manzo na sayyidi.
Ni dai duk da haka a ɗauko min shi.
Ko da ko mai ma sai a kai miki, amma a kanki, ko me a kanki.
Wannan shiri fa da kuke gani shirin barkwanci ne na ban dariya. To isa za ku ga wasu abubuwan kamar ba za su yiwu ba.
Ya kamata dai yanzu kafin damuna ta sauka. Wallahi na ga rana tana nan zuwa. Da haka.
Rayuwar duniya rana ba fi inuwa kuna sai ka ce kai na ka fara aure. Wannan tsari ni dai na gaji da wannan al'amari. Kai na ka fara.
Wata wani irin abu ne wannan? Saboda Allah kana ango kullum a cikin wani.
Dan Allah ka ni kai bari ka jin gaya ma. Ni fi yanzu na yanke shawara kawai zan haƙura da gida. So ne hayan zauna.
Kana ango kullum a cikin masifa kake. Kullum a faɗa kake. Me aka?
Malam. Ina ce nuna na bai ɓaci ba zan yi haya gaga ba. Da na ga dama sai in yi kawai tun da ra'ayina ne.
To wani irin shashanci ne wannan?
Ake kana aure kana zaune da iyalinka hankalinka ba a kwance ba. Wani abu ne wanda zai iya sa maka hawan jini. Ba zai kai tsakani da ba ni da ko sisi. Kai na gaba ɗaya talauci kamar na kai masa kati. Duniya ta mun ta ɗaure kar ta ɗaure
Kai, da Allah kai ka zama mai tawakkali. Ko da irin jarabar da Allah yake jarabarsa. Kai da ba za a jarabe ka ba. Sai ka zo ka taya mutane bala'i. Shawarar da nake so in baka, wani shawara.
Ba ni shawara. To.
Kai ai kai wadata ce take sa ta suke nema.
Wato Allah ya maka hikima kanka falika da hikima da basira wallahi.
Ai duk mutumin da yake ya ga Qur'ani a kansa sai dai ya zama ɗan iska sanin Amma in ya bi ya ba da gaskiya ya yi imani da abin da Allah ya
Wannan gaskiya ne. Wannan Eh, wannan gaskiya ne.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Raushe.
Na'am.
Abin da nake so in baka shawara shi ne.
Kai Allah ya tara maka hikima a kanka. Sai ka zauna ka yi buƙi kamar bushe an yi mata gori. Amma dai ka zo da magana sai ka ji komai ya daidaita.
Shawarar da nake so.
To, to.
Wannan ɗakin gidan naka yana da girma. Na kusa ɗakin ka.
Eh, A'a kamar kaka.
Ka ba da shi haya. Ka ba
Ɗaki ne fa a cikin gida na empty kuma shi ma ɗakin kasan zai yi min amfani.
Ka ba da shi haya.
Eh, haya.
In ka ba da shi haya, ka karɓi kuɗi ko na shekara 2 ne ka rage wata wahala.
Wata 6 ko wata 3. Ko kuma ba da shi sati sati.
Wani irin wata 4 ko wata 3. Ka ba da shi shekara 2.
Shekara 2 ko?
Da shi shekara 2. In so ka karɓi kuɗin ka da ɗan kaura wani abu.
Yawwa kuma sai yanzu na gano ka. Kaga idan na ba da shi shekara 2. Kaga kuɗin shekara 2 zan yi wata hidima mai kwari. Sannan bugu da ƙari wanda yake gidan in ya zo ya zauna tun da gidana ne. Abin da ya taso na wata rigima zai taya ni.
Dole, dole sai kana yi kana ɗan ƙaƙƙara min ma zuwa wani lokacin.
Wallahi Allah ya maka hikima. Allah ya maka albarka wallahi tallahi.
Lokaci ma kai ma ƙari.
Wallahi tallahi ni dai sai wani lokaci ka san abin da zan biya ka.
In ka ga dama ma kuɗin da ka karɓa ka kai mata kishi.
Eh. Ta Allah ko.
Ko gugun yayi sanyi ne.
Gobe ruwa na maganin dauɗa. Kayan nama baya kashe ɗan kura.
Allah.
Idan na ga dama wannan kuɗin da na karɓa na shekara 2 sai in samu wata tsaleliyar bafulatana mai dogon hanci. Ita ma in ɗebo ta.
Sai ka ci.
Ka san ni ina son bafulatana.
Kada damuwa.
Ina son bafulatana wallahi.
Ai ba a magana.
Eh. To shikenan. Yanzu tun da yau na kawo maka ziyara kuma ka ban shawara. Kuma shawarar nan ta kwanta min a raina.
To.
Ni ma yau a gidan bulan nan zan wuni.
A daidai ne.
Idan an tashi damo fura yau koko biyu.
Eh, a to shi ai ba za
Yar fulanin nan mai damo maka fura ta kawo a yau koko biyu.
Kai naci.
Na na.
Kai dogo zolo.
Naci.
Yawa. Kai naci. Naci.
Kai.
Ka ce a kafura.
Daci!
Yawwa. Yawwa.
Ina nan ni ma an tayi damo fura a damo koko biyu. Ina nan.
Eh, tana
Eh, sa yi koko biyu. Eh.
Kaka ya koko ka zo kan
kuma duda yin a samun dogo.
Dogon luku. Kai. Kaka ya koko ka zo kan mana tambari.
Wa ya gaya maka?
Allah.
Tambari a zanin goyo ka gani.
Kamar
Ya yi fura ce da ka sha aiki za ta yi ma.
Ya ji ai.
Ina nan.
Eh, ya ka sha kenan.
Kai zan kwashi fura.
A kwantar da hankali.
Allah wallahi.
Duk abin da kake so ai da ai maki ana.
Ina nan.
Me haka?
A'a. To.
Dogo, kai naci. Naci ka zogo.
Kai naci.
Ya ke shi sai dai ya.
Ko bi da kawo furar ko?
Ka sha ka zo ka mana.
Ko kuma fura menene fura?
Ka sha iya da dan balangun nan.
Ni da kai sai Allah.
Abin da Wallahi.
Yawa. Ina nan.
Sun mayar da aure tamkar siyan riga a kasuwa da cirewa.
Haba baiwa Allah, ina ta magana, ina ta magana, kin ƙi ki saurare ni. Hmm? Kamata ya ki tsaya ki ji da me na zo miki.
Ban san da me ka zo ba.
Yawwa, ba wannan ba ma tukuna. Na ji an ce auren ki ya mutu.
Haka ne.
To alhamdulillah. Kin ga dai magana akan hanya bai dace ba. Kamata yayi ki samu lokacin da zan zo gidanku sai mu gana.
Kai haƙuri. An sa min ranar aure. Ranar aure na ranar Juma'a. Kai haƙuri.
Ranar Juma'a?
Insha Allah.
To ba a ki ba. Ai aure ne. Allah ya sa a zauna.
Addu'a kai, amin.
Allah ba da zaman lafiya. Allah ya sa kuma a zauna.
Amin.
Allah ya sa kuma a zauna.
Amin.
Sun mayar da zawarawa tamkar wasu marasa daraja a cikin al'umma. Wannan babban kuskure ne. Ya kamata maza mu san darajar mata.
Wa alaikum salam. Ya gari? Ya ƙoƙari? Kwana da yawa.
Wani abu da nake ci gaba ɗaya ban ji daɗin sa.
Eh, kamar kaka.
A ce ka saki matarka abokin ka ya aura.
Yaya ta kaka zan saki iyali na?
An yi haka aka ce mu ka saka ni ce to ba ni suna ai suna na samu dole.
Wa ya auri iyali na ba?
Abokin ka
Dan ba da shi. Ai ka gani da idan ko kuma labari aka baka?
Labari nake ji a gari.
Ya auri iyali. Na gode. Ya auri iyali Na gode.
na. Ya auri iyalin ka. Sai na zo na gaya maka.
Ya auri iyali na.
Ya aure ta.
Na gode, na gode. Na gode.
Sai an jima.
Shi ya aure min iyali.
Ya aure ta.
Na gode ma, na gode ma.
Sai an jima.
Na gode, na gode ma, na gode, na gode. Ya aure min iyali. Iyali. Na gode. Na gode.
Wannan fashi ake cewa ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ya gama zuga shi, ya saki matarsa, yanzu kuma ya je ya aure ta. Wannan shi ake cewa ya sa shi a ni'yasu. Gidan caca, ba su da aiki sai caca da ɓata lokaci da aikata saɓon Allah. Wannan shi ake cewa bariki aikin banza. Ta fara amai. Shin me yake shirin faruwa ne? Ko dai ta haɗu da cikin shege ne? Lallai babu wata riba a rayuwar bariki. Ya kamata 'yan mata da samari su yi wa kansu karatun ta nutsu, su kauce shiga hanyar da bata dace ba, wacce ba daidai ba, su rungumi aure sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin samun ladan cikinta da komashin da ke cikinta. Me ke shirin faruwa?
Ɗan kaɗai rigar taki ta ɓaci yawwa. Ya. Ya ya. Ya aka yi ga ta ganin ki. Ina saurayin ki?
Baya nan, yayi tafiya.
Ya sani?
Bai sani ba.
Bai sani ba? Ba za mu sanar da shi. Inda kan ka nake tashi. Kika baro gida, kika baro gidan iyayenki kika taho nan. Wannan shi ne certificate na farko kuma kin karɓa. Ina ganin ba komai. Shi ne mashiga. A ai ne ka taho nan. To wannan shi ne. Kake ji komai. A je a ci gaba da kati. To ku tsaya, ku tsaya, ku ba shi kuɗinsa. Kai, ba shi kuɗinsa. Ku ba shi kuɗinsa. Ya da Allah. Za su baka ji haƙuri. Ku ba shi kuɗinsa. Ku ba shi. Ya shi dai. Ai na sani.
Barau fa ya yi aure, me yake shirin faruwa a gidan Barau?
Barau ango. Ai na ce bari a kawo ma ziyara ta musamman.
Ai abokina ka burge Wannan hikima da kai mun.
Eh. Eh.
Zan huta haushi na.
To shine magana ta biyu.
Eh.
Saboda ka san yanayin basir ba ma irin mai tsiro yana iya hana harkoki.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya.
Eh, da ɗan Kano ma.
Eh kuwa.
Yi aure sai da taimako, ba irin ka da kakon biyu.
Ƙwarai kuwa.
Eh, gashi nan na toma da magani. Da wanda zaka jika da ruwa ka sha, da wanda zaka jika da koko.
Madalla.
Eh, sai kuma uwa uba. Uwa uban su kenan da kama da gayya. Wallahi ba zan baka ba, ai sai ta san lafiyayye ka aure. Wallahi sai ta san lafiyayye.
Madalla.
Da tare hikima kenan. Ka ga shi na kama ka gayya. Wannan da ta hikima kenan. Eh, wannan bayan ka ci ka ƙoshi, ka ci kaza.
Eh.
Ka ci barbaɗe kaza. A wannan kan kaza za ka barbaɗa.
Madalla.
To shikenan, rai na kama ka gayya kenan. Tsohuwa ta shiga uku. Eh, kenan. Barau.
An gama.
Eh, duk abin da kuka ko kuka da yazo kan ka ɗan gaba.
Dan Allah ka shiru. Haba.
Allah nake gaya. Ka dai kiyaye abin da na gaya ma. Wallahi wannan ba ka ja uwarsa kunne, shi ma sai ka ja ma kunne.
Ai wannan abin da kai mun.
Eh.
In na samu na shirya zan maka wallahi.
Kyau.
Da fa ni nufi na da mu hau gaba da shi.
Eh.
Ina na gan shi tsini masa.
Eh.
Zage shi ko in jibe shi.
To.
To ga uwa uba.
Salamun auren babban Rahim. Allah. Eh. Ai Barau, ina son ka bincike yadda ya kamata.
Ba. Kwanta da hankalinka.
Ko da kuka ya zo kakka saurara.
Za ka ji bayani.
To.
Za ka ji bayani.
Ko da kuka ya zo kakka saurara fa.
Ka ji bayani. Na ce za ka ji bayani, abokina.
To shi ke.
To hajiya.
Baƙuwa ce? Yo ani na zan ga yarinya ƙarama. Ashe kai ce kin wa ka nake ta haukan banza na.
Kin ganin nan. Samfur sak kin ganin nan. Ni ce nan na ƙwace miki.
Ya abu da bai ba wallahi an san cewa yarinya ta karama, ashe ma ke ce.
Ciwon ido sai haƙuri, tsohuwa ta yi tsiya. Ta karɓe miji. Kin ganin nan. Kin san gobe ba a hannun yaro in yi wasa sai ta sulme.
Ba ki isa ba.
Allah.
Wallahi.
Da gaske kike?
Isa wallahi.
Wai ni Allah.
Kika ce, kika ce, kika ce ba ki isa ba. Kika ce ba ki isa ba.
Aure miki miji kuma to bai. Aure miki miji kuma to
Bari matsa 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 kai. Shiga.
Ki ga yadda zan miki haɗa ki da karnuka unguwan nan sadaka. Gakiya. Na karɓa miji. Sai na ga abin da zaki. Jatu ma ta miki lalata. Kuma haka zaki banni da shi. Dan yanzu na fara soyayya ni da shi. Kar iska.
Lallai ko wannan shi ake cewa tsohuwa ta yi tsiya. Shin dama suna rigima akan miji? Wannan abu da mamaki yake. Yanda ka san wani mijin kirki.
Na kowa.
Ya aka yi lamba ɗaya.
Ai Na kowa kenan.
Lamba kai kaɗai ne ɗaya. Allah ɗaya kai kaɗai ɗaya.
Na ga abokina.
Ya gari?
Lafiya lau.
Madalla.
Ya yau?
Wala alhamdulillah.
Ashe yaro oh Sale.
Sale. Ɗana kenan.
To da kana da wani
Sale. A akwai ɗan makota. Sale nawa.
To naka.
Yawwa na gane.
Naka kana da wani Sale ne da wuce.
Ɗana gaskiya to kai na.
To ya gaya mun waya she wai ka hakurkurta zuciya ka wai ka yadda wai baro za ku haɗa zara'a da shi.
Ai akwai abin da na shirya. Ai kai ma ka sanya lumbu-lumbun da ne akwai abin da na aji. Mutumin da ya za a shirya da Barau.
Kamar ya? Ba gashi ka yadda za a yi auren ba.
Akwai abin da na ajiye a kai.
Na ce- An yi waye waye wa banza, ba a yi hankali ba.
Ai akwai point. Dan gyara.
Kai.
Dan abun Barau ne wannan, dan iska. Irinsa ne. Irinsa Barau ɗin ne Allah.
Kai, ai yanzu wannan sa idan yana nan.
To mene wani irin sa ido? Ai ni da Barau wallahi sai dai rigima.
Yalla ina gaya maka ta yanzu shikenan, yaro ba mace mace yanda ya da kai. Ɗanka ne fa. Kai don ubansa ka lalle duk yadda za a yi. Duk yadda za a yi ka zauna akan bakanka, wannan tsohuwar gabar da ake yi ba daina ta za a yi ba.
Waye zai daina?
A kai mana.
A'a.
Ba Barau bane, nawa ne Barau? Duk iskancin da kuke a baya sai yanzu kai za ka yi laushi? Sha sha sha.
Wa? Waye zai laushi?
Kai mana.
Ni ne zan yi laushi?
Kai laushi. Tun yaushe kai laushi?
Waye zai laushi?
Kai.
Ba wani daina gaba da za. Ai gaba daga nan in ma a lahira za mu zarce mu yi ta dini da shi. Ai ba za a daina ba. Har lahira sai mun tafi muna gaba.
To abin da dai nake so in jaddada ma. Kaga dai yadda ya ma rashin mutunci.
Na sani.
Ka san wannan da hankalinka. To shikenan, in ka yadda aka yi abin nan shikenan sai kai mana na kowa.
Ai akwai abin da nake so ne.
To.
Yawa. Akwai auren da ka gani akwai manufa.
Eh, akwai wani abu a ranka, akwai gilli.
Akwai gilli.
Eh, akwai gilli.
Akwai Ai shine.
Ai to ai shine dai. Gwara ka ɗau dan ban iya shege.
To ni misali da mutumin da a lahira ma za mu yi gaba da shi.
A ina?
A lahira in ana yi ba kware kuwa.
Kai dan iska ne?
Sai ya fito daga kabari zai fara gaba.
Mai gida, mai gida.
Amarya, amarya, taki.
Malam Barau amman yayi namijin ƙoƙari da ya ɗauki fansa wallahi.
Ah, ai gaya miki nake, ni ba kan wallasa bane. Wallahi tallahi jarumi ne. Allah amarya.
Na san wannan duk shirinka ne kuma aikinka ne.
Wallahi.
Mai gida.
Ah, ai duk wanda ya ce zai zada ni, Allah sai na ga ƙarshen sa. Allah amarya.
Mai gida. Shi yasa nake daɗa son ka.
Ai kin ji dai jiya.
Mai gida. Mai gida, mai gida.
Amarya, wannan wani irin fari ne? Ai kake sa kuma farfaɗin mata tashi.
Mai gida kenan. Kai mai gida.
Allah.
Gaskiya ne.
Ya aka yi kin je kin tuna jiya kenan. To, kar ki caja ni da yawa, ki sa in kasa fita. Sannan kuma ina son ki sani, in dai a kanki ne, to wallahi ba abin da ba zan iya yi. Allah ba abin da ba zan iya yi. Wannan kaɗan ya gani ma. Wallahi bosho kaɗan ya gani. Allah.
Shi yasa nake da son ka.
Ba sai kin faɗa ba. Wallahi ni kai na kin dabaibaye cikin zuciyata gaba ɗaya. Wallahi. Ba kin san ke in kina wannan abun sai farfaɗiyar mutum ta tashi.
Tuggu da makirci a wannan shiri duk shi kaɗai, ga kuma barkwanci da nishaɗi da ban dariya. Ni da kaina da nake kallon wannan shiri na kasa tashi saboda dariyarsa da kisisina da kuma
Ko ba ka kama ya kamata ka hana mu bacci. In ba tsabar cin mutunci ba da rashin sanin mutuncin gida da ka kama. To ko ba ka kama ya kamata ka san tsarin gidan ko? Kaga yana ɗaki bai ma fito ba. Kawai a za a saki kiɗa kwana na kiɗa ɗaka. Kai! Kai fito ko bai kama ɗakin. Kawai ka ba kwana na ana garaya ce waye kawai an hana mutane bacci.
Bi ɗan yara bi baya.
Sai na
Umaru ɗan ɗan dona na gwa. Na rage mu sautin nan. Na rage mu sautin nan.
Eh, barka da.
Eh, me?
Ye?
Me?
A daman zuwa ne ga ashe kai ku ne kuka kai ka kama ɗakin kenan.
To ne idan ka.
Kama misali ai to ai ban san tunda ai ba kai ne ka zo ba. Ni na kasa gane ya tsarin yake.
Ba sai ka gane yanzu. Ko to ne a kunnenka. Ko to ne a idanka. Ha? Ya mi goma mu bari ganan.
To amma
Mi goma bari ganan.
Yanzu misali idan kai zaka kwana ana an kure rediyo, a ya kamata amarya ta saita ka ko?
Mi goma bari ganan.
Ni dai gaba ɗaya wannan abu dai ban sanya.
Dama kai ne da rashin mutunci kake mana irin wannan bugun gaban abin nan?
Zuwa ne gai.
Abin nan?
Ashe ku ne kuka kama gurin mu.
Ka gaishe shi, babanka ne.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ka tayi lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
To ke wannan riga ai bata gogu ba.
To mai gida, ai sai a sake goge ta. Ai sai a sake goge ta.
Kaga ungo. Goge ta tafi musamman. Ka ji ko baka ji?
Ye, shikenan.
Idan an jima za mu je Ibedi, za mu je Ibedi.
Za ku je, za ku je, Za.
Ibedi.
To amma ina dan bori ne ko kuma me? Na ji jiya kwana kai fa ana jin gara ya faɗa kina.
Wallahi ka kiyaye ni. Wannan mijina ne. Dole ne in masa biyayya, duk abin da kake so mai gida shi za a yi.
Za mu je ta Ibedi.
Na ga
Ya ɗauko mu, ɗauko mu.
Ke na ce ban ce ba zan wanke ba, amma ban kuɗin sabulu.
Kudin sabulun ma sai ya baka?
Ba ni da.
Ba babanka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
To in ba kai wasa akan wannan, zan tsitsire maka albarka wallahi. Ka ba a hankali.
Akan wannan duk Ba kan sabulu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni a kai na.
Ya?
To kaji.
Dan girman Allah ne, duk abin da ne maka ma fara ka fito ka ce ga abin da ne maka.
Shi ne ai.
Amma wannan abin da kai min ka gama cuta ta a rayuwar nan.
Ya cuce ka da ya aure ni? Ya rufa min asiri?
Ya da bai ban kuɗin sabulun ba.
To.
Kin ga, bari in je
To, mu gida mu je in taka maka.
Samo ne samu.
Eh, mu je in taka maka.
Ne samu.
Bako, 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 ina, ina.
Lallai wannan ya iya masa tsiya. Idan kai ne ka tsinci kanka irin wannan yanayi, ya za ka yi ko kuma ya za ka kasance? Shin wannan ɗaukar fansa ne ko kuma cin mutunci da cin fuska?
Eh, magana kake?
Ta nace ya kamata in karɓo muku kasa ɗin Hassan waya.
To a karɓo mana.
Eh.
A akwai ma a cikin ƙasar sunan da ya zo da su. Yana da ma Hassan waya ba sai ka karɓo ba.
Na ji hada gara.
Eh. Duk su ɗan gwari muna nan da su su Halifa.
Ɗan Kwari.
Eh, duk muna da su. Su ɗan gwari.
Ɗan kwari.
Na fasa ma, na fasa. A gaje nake.
Kai ba kai saka koma ɗaka ba. Wallahi da abin da za sai da yi a tsakar gidan nan.
Kaga? Kaga?
Gogo.
Wallahi kamar bala'i ya bacci zan tsine maka.
Inna kenan, inna kenan. Nan dai ba za ka wallahi.
Idan na
Yawwa.
To ka je ka dawo.
Yawwa.
Kaga abin da zan gaya maka?
Da abin da kike so ina so.
Na rantse da Allah ka kiyaye ni.
To.
Akan auren nan na za mu sa kafar wando ɗaya da kai. Ba na son maka baki ka fa haka lalacewa tunda na ma ga ka ga kamar ka. To ka kiyaye ni.
Ni shawarar da nake so in baki. Da za ki ban dama da na gaya har asibitin da yake karɓo magani sai na raka ki.
Na me?
Na magani.
To ni ma sai dai in hau layi ai tunda na riga na aure shi.
Wannan gaskiya ne.
Aikin banza, aikin wofi. Ba zan yi aure ba shikenan da sauran ƙarfi na in kasa in rasa wanda zan rinka zuba ruwa a buta. Bakin ciki kake mun? Kishin kushewa za ka yi wa ubanka?
Ko kuma yanzu gwaggo, maimakon ki samu ɗan shekara 97 ko 80 da
Matacce zan ɗauko kenan rungumannin mu faɗi ko?
Wannan dai ya kama
To wallahi ba zai yiwu ba.
Wannan dai ya kama migirbi a wajen
Wallahi ba zan ɗauko mataccen tsohon rungumannin mu faɗi ba.
Wannan ya kama migirbi a wajen kaftu ba iya yashi zai wa illa ba.
Shi ne daidai.
Wannan gaskiya ne.
Kuma aure yanzu na fara.
Wannan
Kuma ka je ka goge riga yanzu ka kawo min.
To.
Ga gajeren wando na zan haɗo maka da sauran kayansa ka wanki.
To ya kamata ku kawo janareto ƙofar ɗaki na ke da shi. Janareto.
Zance dai ya rage.
Janareto. Janareto. Lagireto. Gwagwa! Gwagwa!
Akwai wasu darussa da ya kamata mu ɗauka a wannan shiri, duk da cewa shiri ne na barkwanci. To amma dai yana tafa da wasu darussa da ilimi wanda mutum ya gane a rayuwa da mahimmancin iyaye da kuma mahimmancin aure da rayuwa.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.